Salamu alaikum, ke 'yar kasuwa ce ko kuma karamar 'yar kasuwa ce? A ko da babban ce ma, idan kina buƙatan kuɗi ko kuma bashin kuɗi inda za ki cikin sauƙi domin sayo kayyukan kasuwancinki. Abin da ya sa na ce 'yar kasuwa, saboda ko ba 'yar kasuwa ba, 'yar kasuwa su aka san su da ɗaukan good debt, wato bashi kenan mai kyau. To, bashi ya rabu kashi biyu: akwai bashi good bashi, akwai kuma mara kyau, abin nan, bashi mara kyau. Bashi mara kyau shine wanda zaka ɗauka domin ka yi amfani wa kanka ba tare da ka sashi a cikin kasuwanci ya hayayyafar maka ba. Wannan bashin ba a so mutum ya dinga ɗauka saboda zai jefa kanshi matsala. Amma idan kai 'yar kasuwa ne ko ɗan kasuwa, kana cikin wani matsanancin hali ko kana buƙatan kuɗin gaggawa domin tarin kayanka ko wani abu, akwai wani sabon app da za ka yi amfani da shi domin ɗaukan bashin abin da kuɗin da kake buƙata don ka yi amfani da shi wajen biyan buƙatan ka ta gaggawa. To, wannan wani app ne? App ɗin mafi akasarin mutane an fi sanin shi da na ɗaukan bashi, amma kuma yana da sauran abubuwa na ban mamaki, especially idan kai ɗan kasuwa ne. Wannan app ɗin zai matuƙar abin nan bunƙasa kasuwancinka wajen yadda zaka ajiye capital naka, zaka ajiye riban ka, da kuma yadda zaka ƙara investing kuɗin domin ya ƙara hayayyafa. Ku biyo ni ku ga wannan wani kalan app ne. To, gashi nan muna scrolling, za mu je mu nemi wannan app ɗin. App ɗin ya abin nan sanin app ɗin, abu na farko da ya kamata ka yi shine ka je Google Play Store, sai ka yi downloading Branch app. Idan kuma kana so ka yi amfani da link ina, in ka yi amfani da link ina za ka samu 2000, 2000 kenan kyauta. To, da ka je ka yi direct ba tare da ka danna link ina ba, ka rasa 2000 ka kenan. Amma in ka yi amfani da link ina a description box, ka danna wannan link ɗin ka yi amfani da shi, kuma ka tabbatar ka using referral code ina domin ka samu 2000 ka cash kai tsaye. To, gashi na app ɗin Branch ne, bari in nuna muku shi. Wannan shine app ɗin Branch, kuna kallon mai dot guda uku ɗin, shine app namu. To, za mu danna mu shiga ciki. Kun kalla ya kawo mun logo ɗin. Abin da ake buƙata ka yi kafin ka yi rajista, kawai email naka da kuma phone number ka. Za ka yi rajista da shi kuma su baka bashi cikin sauƙi. Amma suna da ƙa'idodi da kuma abin nan biyan kuma shi ma ya kasu kashi kala-kala, sai yadda ka yi ka bi. Akwai in za ka biya a cikin wata ne, sati 2 ne, wata 3 ne, wata 6 ne, duka dai akwai tsarin su. Za ka bi tsarin su ka bi kai. In ka bi tsarin su, gaskiya ka ji daɗi. Kuma interest rate nasu is very low. To, gashi nan apps ɗin, in kun shigo ga fuskan da zai nuna maka. Ko abubuwan ban mamaki da na faɗa muku, bari mu fara bayani akan features na wannan app. Features nashi na farko shine zaka iya saka kuɗi a cikin wallet naka domin kai amfani da shi dan kai abin nan naka. Abin da ake buƙata kafin ka buɗe wannan app ɗin shine kawai email naka da kuma phone number. Za ka yi verifying duka kafin ka fara amfani da shi domin jin daɗin ayyukansu kenan. To, gashi nan yanzu features ɗin da ya kama mana nan wajen add money, kaga za ka iya paying bills naka. Wani kalan bills kenan? Electricity, abubuwa da dama. Akwai airtime da ko kuma data. Za ka iya kai requesting virtual card naka wanda za ka yi amfani, especially a yanzu da abin na Mastercard da kuma Visa card yana ba da wahala. An baka son biyan bank da suwa bai dogon layi da suwa bai, za ka yi amfani da wannan, ka yi amfani da virtual card nasu domin siyayyan ka ta online. Ga account info ka inda za ka yi setting information naka gaba ɗaya a ciki. Account info ka inda za ka yi setting abu details naka a ciki. To, idan ya za ka yi kai applying loan a cikin wannan app? Gashi nan yadda za ka yi. Kun ga a nan inda idan ba ka gani ya ce maka apply na wajen loan, akwai investment, ga features na shi, akwai transfer, akwai loan, akwai investment, akwai rewards. To, yanzu muna kan home page. Idan kai kana so ka ɗauki loan, za ka zo ka danna kan loan, sai ka ce apply, ko ka danna nan ka sa apply now. Idan ka shiga sai ka danna apply again. Wannan da fari na taɓa apply kenan. Please enable this permission YYY gaba ɗaya. In ka je ka yi consent, ka ce allow access. In ka shiga while using this app, allow Branch to access everything. Gashi nan dai ka saka, sai ka yi allowing access in. Gashin creating the best loan offer for You calculating branch credit score. Wannan idan ka taɓa kenan, idan baka taɓa ba, akwai tambayoyin da zai maka da kuma lambobi da zai buƙata kafin ka saka. Kun ga nan yana yi, yana duba informations namu. To, kun kalla yanzu a nan ga loan da zai iya bamu, principal 24,000 ne based on qualification ina. Kun ga akwai 5,000, 12,000, 17,000, 20,000, 24,000, based on idan kai ɗan kasuwa ne, based on details ɗin da ka saka shi zai baka abin da kake so. Sai ka saka continue idan kana so ne. In ka saka, sai ka yi selecting terms. Kaga 31 days ne, 62 days ne, za ka gani. Sai ka sa abubuwan da kake buƙata, loan details da su waye, sai ka danna apply. Amma yanzu ba ɗaukan bashi muke so mu ba, saboda for video purpose ne na ce bari in muku wannan abun. So kar ku manta, har yanzu muna kallon Appwise, inda muke faɗakar da juna akan apps masu mahimmancin amfani da kuma wanda zaka samu kuɗi ko kuma kai saving kuɗi ko kuma ka san yadda za ka yi video content creation ko kuma bunkasa kasuwancinka cikin sauƙi. Kar ku manta, da Allah ku danna mana kararrawar sanarwa, sannan ku danna kararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Ni ce taku har kullum Falma, sai mun haɗu a bidiyo na gaba inda zan nuna muku yadda za ka samu kuɗi da wannan app cikin sauƙi. Ku biyo ni don kar ku yi missing wannan bidiyo ɗin. Bye bye.